Tofa da ɗumi-ɗuminta, ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS tana shirin taya ƙasashe uku yaƙi da 'yan ta'addan da suke barazana da lafiyar waɗannan yankunan: Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Babbar magana, jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna 30 daidai ga watan Rajab, shekara ta 1945 Hijiriya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu karɓan albashi, muna 10 daidai ga watan Fabrairu, shekara ta 2024. To jama'a, ga labaran duniya. Mun san cewa shekaran jiya a ranar 8 ga watan Fabrairu, ƙungiyar CEDEAO ta yi zama na musamman domin sanarwar da ƙasashe uku da suka fitar na cewa sun fita daga cikin wannan ƙungiya tasu. Suka yi gaggawa suka shirya zama na ministoci domin su tattauna su gani ta ya za su dawo da waɗannan ƙasashen da suka fita daga cikin wannan ƙungiya. Kamar yadda suka yi bayani, fitar waɗannan ƙasashe daga cikin wannan ƙungiya na CEDEAO yana zamowa barazana ce gare su da kuma ƙasashensu, kamar yadda su da kansu suke faɗa. Ta yadda a cikin wannan taron nasu muka ga ƙungiyar CEDEAO ta fito da tsarurruka kala daban-daban waɗanda tun a daɗewa muka yi tunanin cewa CEDEAO akan wannan aiki ne aka azata, amma ba ta yi ba sai yanzu ta zo da waɗannan shawarwari. A cikin shawarwarin da ƙungiyar CEDEAO ta fitar a zaman da suka yi, ta jaddada aniyanta na waɗannan rundunoni na sojojinta da aka jibge, waɗanda aka so a zo a kawo ma Nijar yaƙi ko kuma a zo a yaƙi Nijar ko sojawan Nijar. To an shawarta ganin cewa za a yi yaƙi da ta'addanci a cikin yankin Sahel, musamman ma ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso, za a taya su da yaƙi da 'yan ta'addan da suke damun waɗannan yankuna. Sun ƙara jaddada anniyansu na tabbatar da shugabanci na gari da kuma jin daɗin al'umma da sauransu. Gashi nan kuna karanta za ku kai. Kai fa a ƙarshe ƙungiyar CEDEAO ta ce ta tashi daga ECOWAS na jihohi ta koma ECOWAS na jama'a. Don haka za ta yi tsayin daka, za ta yi gwaman jaki na tabbatar da demokuraɗiyya da kuma gaskiya, in ji wane ne da sauransu. Gasar za ku karanta. A hali yanzu dai abubuwa da dama suna ƙoƙarin su canza. Wai shin babbar tambaya a nan shine, kuna ganin cewa dakarun waɗannan sojoji da aka aje su shekaru da shekaru ba su yi yaƙi da 'yan ta'adda ba, sai yanzu da aka ce za a yi yaƙi da 'yan ta'addan da suke damun waɗannan yankuna, shin ƙungiyar CEDEAO za ta yi yaƙi da 'yan ta'adda da gaske ko kuma da a ƙarya ne? Menene ra'ayinku game da wannan bayanin? Bye bye, salama.